Wallahi tallahi, shekaran jiya ne ko shekaran jiya waccar aka yi Ashura ko? Shekaran jiya waccar ne ko? Ina zaune ina shan ruwa a shagona a na bakin Fantami. Gwamna Inuwa Yahaya ya buga mun waya. Ya ce, "Malam, na kira ka ne in maka barka da shan ruwa, sannan mu tattauna wata matsala." Yara na da suka ji na fara magana ina yi wa Excellency, duk sai suka fita a shagon suka bani, suka ce, "Wannan wayar babba ce, bai kamata mu ji abin da kuke tattaunawa." Wallahi ba ni na neme shi ba, shi ya neme ni mu tattauna. Yanzu mutumin da zai ɗauki waya ya buga ma yana neman wata shawara, yana matsayin gwamna a jiha, zai iya naɗawa, zai iya saukewa, daidai yake da wanda ko kai ka neme shi ba za ma ka same shi ba.
Wallahi ba daidai suke ba, akaramakallah, ba za kuma su taɓa zama daidai ba har gaban abada. Babban matsalar da ake samu shine mutumin da kuke tare da shi, kuke da'awa da shi, ɗalibinsa ne kai ko malaminsa ne kai, kuna tare, sai ya samu wani abun duniya, ya samu ɗaukaka, ya samu matsayi, ya je ƙololuwa. Amma in ka kira sa ba zai ɗaga ba, in ka neme sa ba zai ɗaga ba, in ya zo ba zai neme ka ba. Rayuwarsa kawai yake yi da waɗanda suke da mulki ko kuɗi ko kuma waɗanda yake ganin su ne tsaran yin sa. Amma lokacin da yake neman wani abu a wurinka ko yake da buƙata, sai ya dawo yana maka dariya. Wannan abu baya da alaƙa da wato ainihin tsoron Allah. Duk wanda kaga yana irin wannan abun, to duniya ne a gabansa. Wannan bayani da Malam Auwal Albani ya yi, bari in sa muku cikakken sa.
Haka kuma in ka watsar da wannan abin da ya karanta, dan shi yanzu ya faɗa ne, amma darasin gare ni ne gare ka. Shi dai ya yi ƙoƙari ya kiyaye, amma ni na kiyaye, kai ka kiyaye? Ta ya za a yi mutumin da bai taɓa sanin ni waye ba yanzu? Wallahi bari in faɗa muku, wallahi tallahi, shekaran jiya ne ko shekaran jiya waccar aka yi Ashura ko? Shekaran jiya waccar ne ko? Ina zaune ina shan ruwa a shagona a na bakin Fantami. Gwamna Inuwa Yahaya ya buga mun waya. Ya ce, "Malam, na kira ka ne in maka barka da shan ruwa, sannan mu tattauna wata matsala." Yara na da suka ji na fara magana ina yi wa Excellency, duk sai suka fita a shagon suka bani, suka ce, "Wannan wayar babba ce, bai kamata mu ji abin da kuke tattaunawa." Wallahi ba ni na neme shi ba, shi ya neme ni mu tattauna. Yanzu mutumin da zai ɗauki waya ya buga ma yana neman wata shawara, yana matsayin gwamna a jiha, zai iya naɗawa, zai iya saukewa, daidai yake da wanda ko kai ka neme shi ba za ma ka same shi ba? Daidai yake da wannan mutumin da zai baka wannan mutuncin, ka iya gaya mar shawara ga abin da ya kamata, ya ce, "Malam, za a yi in Allah ya yarda," daidai yake da wanda bai ma san kana garin ba? To mu muna cewa ne duk abin da za mu yi, mu riƙe mutuncin juna, mu tabbatar cewa mun a to ranar da ka zama, sai zama tun kafin ka zama ba mu da hanyar da ma za mu ganka, ba mu da hanyar da za mu isar ma da saƙo, ba mu da hanyar da za mu ce ga wani abin da za a gyara tun kafin ka zama. Dan Allah, ranar da ka zama, ina ma za mu ga wanda ya ganka? A yi ta Tijjani, marra'a marra'a marra'ani, wanda ya ga wanda ya ga wanda ya gani shi ma. Kaga wannan shine matsalar. To shi yasa mu duk wanda zai ba mu mutunci, ai shi yasa na ga Dr. Abubakar Isa.